أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. اعلم أن الله جل اسمه قادر على خلق المعرفة في قلوب عباده.
Ina magana ne akan bainan nubuwati war risala. Sai ce ka sani annallaha jalla ismuhu, hakika Ubangiji girmansa ya buwaya, ƙadirin mai iko ne ala khalqil ma'rifati, ya halicci sani fi qulubi ibadihi, a cikin zukatan bayinsa, ba sai ya aiko annabi ba, to ya sa kowa sani. Wal ilm
والعلم ذاته.
Wal ilmi bi zatihi.
والأسماء وأسمائه وصفاته وجميع تكليفاته.
Wa asma. Yawa, da ilimi na sanin zatinsa, amma yana sani na yaƙini, ba yai kunhu zati ba, wannan ba wanda zai sani. Sannan da sunayen Ubangiji da sifofinsa da dukkan takalifi na yi bari, Allah yana da ikon da zai halicci wani a zukatan kowa. Ibtida'a.
ابتداء.
Farkon farawa.
واسطة.
Law sha'a.
لو شاء.
Ba tare da wani wasiɗa ba da ya so, in ya so zai iya haka, amma tun da fa'alu lima yuridi ne, bai yi haka ba, sai dinga aiko annaba alaihi wasallam, sai su za su yi wasiɗa, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza.
كما حكي عن سنته في بعض
Wa'adil anbiya'i, kamar da aka hakaito a cikin shashen sunar Ubangiji cikin sauran, wato shashen annabawa, waɗansu kurin haka yake musu annabawan, sai kawai kimsa masa ba tare da mala'ika ba, shi kenan.
وذكره بعض أهل التفسير.
Shashen ma'abota tafsiri sun ambace shi
في قوله تعالى: وما كان لبشر أن يكلمه الله
a cikin faɗarsa maɗaukaki. Illa wahayan, shine suka ce fassararsa kenan.
وجائز أن يوصل إليهم جميع ذلك.
Da ja'izi ne wato ya sadar da wannan baki ɗaya gare su.
بواسطة.
Ya ba shi ɗaya
تبلغ
buhun kalamahu, da wasiɗa wadda za ta isa mutu zancen Ubangiji subhanahu ta'ala, yana ja'izi ne.
وتكون تلك الواسطة
Wannan wasiɗa sai ta kasance
إما من غير البشر
ko ta zama ba daga mutum ba ne,
كالملائكة
kamar mala'ika ma'al anbiya da annaba, sai ba mala'ika wahayi ya kawo annabi.
أو من جنسهم.
Ko kuma daga cikin jinsinsu, kamar annabawa tare da jama'arsu, kaga laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a irin kawuna jinsi da tunani da komai iri ɗaya, to sai a aiko shi a bashi wahayi ya gaya mutane.
ولا مانع لهذا من دليل العقل.
Babu abin da zai hana wannan daga dalilin hankali. Hankali ba zai iya cewa haka ba zai yiwu ba.
وإذا جاز هذا
Idan wannan ko ya zama ja'izi ne, walam yastahil, ko bai zama mustahili ba,
لم يستحل وجاءت الرسل بما دل على صدقهم
manzanni kuma suka zo da abin da yake nuni akan gaskiyarsu na mu'ujizatihim, daga mu'ujizojinsu wanda suke gaskata su.
من جؤزاتهم وجب صدقهم.
Ya wajaba tasdiquhum, ya wajaba a gaskata su fi jami'i ma a taubihi, a cikin duk abin da suka zo da shi.
لأن المعجزة مع التحدي
Domin mu'ujiza ma'a tahaddi, tana tare da takara daga annabi.
من النبي
Ita mu'jiza takara ce. Ba wanda ya isa takara sai dai annabi ta irin abu, amma wanda ba annabi ba sai dai karama, zai yi abin yayi ba zai yi ba, amma shi annabi takara ce.
Annabi Musa alaihi salam ya zo jefar da sandarsa. Fir'auna ya ce to shikenan mara zo maka da yan dabo a kara. To ita ce takarar. Aka zo ya je suka jefar da tasu ya sa tasu shikenan ya cinye su gaba ɗaya. Annabi alaihi salam bai taɓa rubutu da karatu ba. Laraba suna takama da harshe. Katsam sai ya bayyana ya ce ga littafi an saukar masa, kuma yana takara da kowa ya zo da irinsa. Shine tahaddi a ya ce an kalubalance ka zo da abu. To ita ce mu'jiza minan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi mai tsira da amincin Allah.
Qa'imun maqama qawli lahi sadaqa abdi.
Eh, wato ita mu'jiza matsayinta shine maqama qaulin lahi, wato matsayin faɗin Ubangiji ne sadaka abdi, bawa na fa gaskiya ya faɗa, yayi gaskiya fa adi'uhu, ku bi shi, ku bi shi, ku yi masa biyayya, wattabi'uhu, ku bi shi.
Shahidun ala
Sidqihi fi ma yaquluhu, kuma shaida ne a bisa gaskiyar abin da yake faɗa. Dan ma'anar mu'jiza kenan. Ita mu'jiza shaida ce, annabta ita ake shaida. Saboda haka mu'jiza rakiya take. Mafi yawan mutanen mu sun fi mu'jiza ta fi burge su, an fi ganin ta ana rawa jiki, ba ita bace, ita ai rakiya take. So take ta tabbatar da muƙamin da babu irinsa shine annabta. Shaida ce duk inda annabi yi abu. Annabi Isa alaihi salam ya tashi matacce, wannan tashi mataccen a mazaunin faɗin Allah ne cewa bawa na fi gaskiya ya faɗa, ku biyayya gare shi kuma ku yi masa da'a, ku gaskata shi cikin duk abin da ya zo da shi. Shine ma'anar mu'jiza. Wato ai wato magana ce ta Allah amma a aikace.
Wa hadha kafin.
Wannan ya isa.
Wa ta'wilin fihi kharij
anil garadi, tsawaitawa a cikin wannan ya fita daga manufa ta shi alkali da ya rubuta lissafin.
Faman arada
tatabbu'ahu
wajadahu mustawfa
mustawfan a'immatina rahimahumullah. Wanda yake son ya bi wannan hanyar ibuɗa ta yi karatu mai yawa, waje da hu mustawfan, zai same shi cike fi musannafati a'immatina, a cikin littattafan da shugabannin mu suka rubuta, rahimahumullah, Allah ya ji kansu. Fannubuwatu
fi lugati
fi lugati man hamaza ma'khuzatu minan naba'i.
man hamaza
Ita kalmar nubuwa a cikin lugar wanda ya mata hamza, an rukan ciro ta ne minan naba'i, daga labari. Shi ake kira imbira'ul hamzati, akwai kuma tashilul hamzati. Lugar Quraishi ce da kuma lugar Tamim. Su Quraishu tusahilu, kuma ita Tamim tambari. Kaga nubuwatu, nubuwatu, to kaga shine tashilul hamza. Sun kuma zaka yi imbira'i suka ce nubu'atu. Muminuna shine tashilul hamza, mu'minuna shine imbira'il hamzati.
Huwa al-khabar.
Shine labari, annaba shine al-khabar.
Wa qad la yuhmazu ala hadha at-ta'wil
tashila, kuma ba a yi masa hamza a bisa wannan fassarar cewa nabau ake nufi tashilan, shine tashilul hamzati, sai a maida ta tabi wato har wato wasalin da izo nubu, sai a sawo kawai, sai a cire a hamza shikenan.
Wal ma'ana anna Allah ta'ala lahu ala ghaibihi.
Wal ma'ana abin nufi anna Allah ta'ala adla'ahu ala ghaibihi, hakika ubangiji madaukakin sarki ya tsinka yadda shi a bisa gaibinsa.
To wa alamahu annahu nabiyyu.
Kuma ya sanar da shi cewa shi annabinsa ne.
Fa yakunu nabiyyun munabba'an.
Fa yakunu nabiyyan munabba'an, sai zama annabi ne munabba'an, wato wanda ake bawa labari.
Fa'ilun.
Fa'ilun bi ma'ana maf'ul.
Bi ma'ana
Yana zuwa da wannan lafazin fa'il, wato ala wazni fa'il shine sigatu ismul fa'il, amma bi ma'ana maf'ul, ma'anarsa maf'ulin, ismul maf'uli, munabba, abun ba labari.
أو يكون مخبرا عما بعثه الله تعالى به.
To wannan sai ko ya zama an ba shi labari ne, an tsinkayar da shi gaibi, kuma an sanar da shi shi annabi ne, sai ya zama nabiyun munabba'an, fa'ilun bi ma'ana mafa'ul.
منبأ.
Aw yakuna mukhbiran, ko kuma ya zama mai ba da labari ne amma ba asahu Allah ta'ala bihi, na abin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi da shi.
ومنبئا بما أطلعه الله عليه.
Yau ya zama mai ba da labari ne cikin abin da Allah ya tsinkayar da shi.
To fa'ilun.
Bi ma'ana fa'il. To a nan mafa'ilun ya zama anasa fa'il, ismul fa'il ne a nan wannan.
Wa yakunu inda ma man lam min an-nubuwati.
Mallam ya hamasu Sai ya kasance cikin a gurin wanda bai masa hamza ba, minan nubuwati, nubuwa shine ɗauka tudu.
Wa huwa ma
Martafa min al-ardi shine tudu, inda ƙasa ta yi tudu, shine nubuwa.
Ma'anahu anna lahu rutubatan sharifatan.
Sai ma'anahu anna lahu rutubatan sharifatan wa makanatan nabihatan inda maulahu, wanda zai yake da rutubatun sharifatun wa makanatun nabihatan da sai ya gyara fataha zai sa, saboda anna lahu jarun wa majrur, shi ma kabaru anna ne muqaddam, rutubatan sharifat, rutubatan ya zama ismu anna mansub. In ya ce nubuwa ba tare da hamza ba, to minan nabuwati ne, daga tudu. Ma'anarsa anna lahu rutubatan, yana da martaba sharifatan madaukakiya, ko makanatan nabihatan, da kuma matsayi wanda yake mai girma inda maulahu, a wajen ubangijinsa, munifatan mai daraja.
Falwasfani fi haqqihi
Mu'talifani, siffofin guda biyu a cikin hakkin annaba duk sun yi dace. In ka ɗauke shi wanda ake ba labari ya zama ismul mafa'ul, in ka ɗauke shi wanda yake ba da labari ismul fa'il. Wace man hamaza ko man hamazahu, wanda ya fitar da alhamzar, wanda ko ce ba daga naba'i ba ne, daga nabuwati ne, shi kuma wato ɗaukaka nubuwa, shi kuma wannan shi ma ya dace da shi, shine mai ɗauki maɗaukakiyar daraja, yana da muƙami a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala.
Wa amma rasulu huwa al-mursalu.
Amma rasulu fa huwa al-mursalu.
Wa lam ya'ti fa'ulun.
Bi ma'ana muf'al.
Muf'alin
illa nadira.
Illa nadira.
Kalmar fa'ul, shi rasul ala wazni fa'ul, ma'anahu muf'al, wato bai to a cikin larabci illa nadira, sai kaɗan kaɗan ne irin wannan kalmomin a cikin larabci, ba su da yawa.
Wa isaluhu.
Da saƙon aikin nasa shine amru lahu
ila man arsalahu ilayhi.
Shine umarnin Ubangiji subhanahu wataala gare shi bil iblagi, na isar da, ya isar da saƙonsa ila man arsalahu Allahu ilaihi, ko man arsalahu ilaihi, zuwa wanda ya ɗauke shi gurin su.
Wasiqaquhu min
Tatabu'i, wato istiqaqin sa an ciro kalmar ne rasul, wato mina tatabu'i, daga bi daki daki, wato a gufi a gufi a gufi a gufi, shine tatabu.
Wa minhu qawluhum ja'a an-nasu
arsalan.
Za
Wato za ta bi abu aduhum ba'ada.
Ba'ada.
Shi daga cikinsa akwai maganar Laraba suka ce ja'an nasu arsala, mutane sun zo da bi da bi. Za ta bi abu aduhum ba'adan, in shashi ya biyo bayan shashi, shine arsal.
Ka annahu ulzima takrir at-tablighi.
Kamar shashi an lazamta masa maimaita isar da sako.
Aw ulzima
Ita da ummatu ittiba'ahu, ko kuma an lazamta wa al'umma biyayya gare shi, shine ma'anar rasul.
واختلف العلماء والرسول ma'ana
Malamai sun yi sa bi ma'anan au bi ma'ana ne. Malamai sun yi saɓani halin nabiyyu war rasulu bi ma'anan, shin da kalmar annabi da ar-rasul ma'anarsa ɗaya ce, au bi ma'ana ne, ko kuma ma'ana biyu ce da su, ko ne zaman kansa yake.
قيل هما سواء.
Wataƙila wata faɗar aka ce huma sawa'un, duk ɗaya suke.
وأصله من الإبناء
Min al-imba'i, wato asalinsa daga imba ne, ba da labari.
وهو الإعلام.
Shine sanarwa.
واستدلوا بقوله تعالى.
Suka kafa dalili da faɗarsa maɗaukaki.
وما أرسلنا
min qablika min rasulin wala nabiyin, har zuwa ƙarshen aya.
فقد أثبت لهما إرسالا معا.
Wato ya tabbatar musu, wato da annabi da rasulun ya tabbatar musu da ar-isal, wato saƙo a haɗe gaba ɗaya da su biyun.
قال ولا يكون النبي إلا رسولا.
Ya ce annabi ba zai zama ba sai ya zama manzo.
ولا الرسول
illa nabiyan, manzo ko ba zai zama manzo ba illa nabiyan, sai ya zama annabi ne.
وقيل
Wata faɗar kuma aka ce huma mubtariqani min wajhin, wato sun rabu biyu ta wata fuskar.
إذ قد اجتمعا
Fin nubuwati, sun haɗu da annabin da manzon sun haɗu fin nubuwati a cikin annabta.
التي هي
Iddila'u alal gaibi, ita ce tsinkayarwa a bisa gaibi.
والإعلام
Da kawasin nubuwati, da kuma sanarwa da keɓance-keɓancen nan na annabta.
أو الرفعة لمعرفة
Ko kuma ɗaukaka. Saboda sanin haka, wato wanda ya san wannan ya samu ɗaukaka.
وأو
Wa hauzi darajataha, da kuma ta samun darajarta.
وافترقا زيادة رسالة
Kuma sun saba cikin wato daɗi na risala, saƙo.
للرسول.
Lirrasuli, ga annabi. Shi annabi shi in aka bashi an yi idila'insa alal gaibi, an kuma sanar da shi keɓanta ta annabta da kuma ɗaukaka darajar da yake da ita. To kuma amma shi manzo an ƙara masa da ar-risala, cewa ba a kan kansa zai abu, sai ya sanar da wurin sai kiransa a kai.
وهو الأمر بالإنذار.
Shine umarni bil inzari, da yin gargaɗi.
والإعلام.
Da kuma sanarwa cewa shi Allah ya bashi kuma ya sa sai ce su yi su bari.
كما قلنا.
Kama ƙulna, kamar yadda muka faɗa.
وحجتهم من الآية
Ayatu nafsa, su ma da suka faɗa kan hujjarsu daga wannan aya ce dai ta zama tana da harshen damo kenan, wannan ya kalli nan, wannan ita kanta.
التفريق بين الاسمين.
Abin bambanci tsakanin sunayen guda biyu.
لو كان شيئا
Wahida, ko da sun zama abu ne guda ɗaya.
لما حسن
Lama hasuna takararuhuma fil kalamil baligi, da maimaita su ba zai zama mai kyau ba a cikin zance mai balaga. Wannan suna magana Qur'ani, kalma ce baligiya, bayan da za a yi maimaita kalma guda biyu amma ma'anar su ɗaya, tun da izo da wannan baligin zance ba zai karɓi wannan ba, kawai yankewa zai dinga yi.
قالوا والمعنى.
Suka ce fassararsa.
وما أرسلنا من رسول إلا
Ila ummatin, ba mu aiko wani a manzo ba ila ummatin, zuwa wata al'umma.
أو نبي.
Aw nabiyin.
وليس بمرسل
Ko ila ahadin, ko kuma annabi laysa bin mursalin ila ahadin, ba aiko shi zuwa wani ba.
وقد ذهب بعضهم إلى أن الرسول من جاء
Shar'in mubtada'a. Waɗansu kuma ba'arinsu sun ce ar-rasulu, abinda ake nufi ar-rasulu man ja'a bi shar'in mubtada'a, wanda ya zo da shari'a tun daga farko, an zo masa da shari'a, yi kaza a bar kaza, ya yanke hukunci na kaza halak ne, haza haram ne, wanda ya kaza ya masa hukunci kaza.
ومن لم يأت به نبي
Gairu rasulin, wanda bai zo da shari'a ba, nabiyun gairu rasulin, annabi ne amma ba manzo ba.
وإن أمر بالإبلاغ
Wal inzari, ko da an umarce shi da isar da sako da kuma gargaɗi.
والصحيح والذي عليه الجماع
Aljama'ul gafiru, ingantacce wanda jama'ar malamai masu yawa suke kai.
الغفير أن كل رسول
Nabi, cewa dukkan manzo annabi ne.
وليس كل نبي
Nabi rasulan, ba kuma kowane annabi ne manzo ba.
وأول رسول رسل آدم.
Wa awwalur rusuli Adamu. Farkon annabawa manzanni kai Adamu alaihi salam.
وآخرهم
Na ƙarshen su kuma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث أبي ذر
Ya zo a cikin hadisin Abu Zarr, Allah ƙara da a gare shi,
أن الأنبياء
100,000, sha annabawa su 100,000 ne, wa 24,000 nabiyin, wato da 100,000, wato da 24,000, 100,000 ne da 24,000 annabi.
وذكر أن الرسول
Annar rusula minhum kuma ya ambaci cewa manzanni a cikin wannan 100,000 da 24,000 nan, wato wanda suke ciki manzanni salasu mi'atin wa salasata ashara, su 313.
منهم أولهم
Adam, na farkon su shine Annabi Adamu alaihi salam.
فقد بان لك معنى النبوة
Wa risalati, ya fa ana annabta da saƙo, wato manzanci ta bayyana gare ka.
وليس تا عند ذاتا للنبي.
Muhaqqiqina Bai ta zama a gurin muhaqqiqi na malamai masu tabbatar da ilimi ba, zata lin nabi, wato ya zama zati ce na annabi.
ولا
Wasfa zatin, ba kuma sifa ce ta zati ba, khilafa lil karamiyyati fi tadawilin lahum wata hawilin.
تأويل لهم تأويل.
Sabanin karamiya ƙungiya ce.
ليس عليه تأويل.
Ba abin dogaro ne a kansa ba.
وأما الوحي أصله الإسراء.
Amma wahayi Asalinsa shine isra'u, gaggawa.
فلما كان النبي
Ya talaka ma ya ati min rabbihi bi ajalin.
يتلقى ربه.
Yo, domin annabi ya kasance yana karɓa abin da ya zo masa daga Ubangiji bi ajalin, da gaggawa. Summiya wahayan, sai aka ambace shi wahayi.
وسميت أنواع
Wal ilhamati wahayan, an ambaci dangogin ilhamomi wahayi.
تشبيها بالوحي
Domin kwatanta ta da wahayi ilan nabi, wanda ake wa annabi.
وسمي الخط وحيا.
An ambaci zane wato wahayan, shi ma an ambace shi wahayi fi sur'ati harakati yadi katibihi, saboda gaggawar ta wato motsin hannun mai rubutu, ana kiran haɗu wahayi.
ووحي الحاج.
Wa wahayi hajibi, da shi motsin gira da na ƙibta ido.
واللحن سرعة الإشارات.
Sai an ambace su wahayi sur'ati isharatihima, saboda gaggawar nuni da suke yi.
ومنه قوله تعالى فأوحى إليهم
Daga cikin sa akwai faɗarsa maɗaukaki an sabbihu bukuratan wa ashiya, ai au ma'awara maza, yayi nuni shine auha kenan.
أي أو ماء.
Au ma'awara maza, Yayi nuni kawai, yayi ishara, shine auha ilayhim.
ورمز.
Wakila Wata faɗa aka ce rubuta yi.
كتب. ومنه قولهم
Alwaha alwaha.
الوحاء.
Alwaha, Laraba suna faɗa ka alwaha alwaha, ai a sur'ata sur'ata, gaggawar gaggawa gaggawa.
أي وقيل أصل الوحي
Wata faɗa aka ce asalin wahayi
والإخفاء.
Asirru wal ikhfa, wato sirri da rufawa.
ومنه سمي الإلهام.
Daga shi ne aka ambaci ilhama wahayi.
ومنه قوله تعالى
Daga cikin sa akwai faɗan maɗaukakin sarki
وإن الشياطين
la yuhuna ila awliyaihim.
إلى أوليائهم.
Ay waswisuna fi sudurihim, Shine musu waswasi a cikin kirazansu.
في صدورهم. ومنه قوله أوحينا إلى
Ummi Musa, da cikinsa akwai kalmar auhaina ila ummi Musa, iya fi qalbiha, an jefa a cikin zuciyarta.
وقد قيل ذلك في قوله تعالى
Wata faɗa kuma an faɗa a cikin faɗarsa maɗaukakin sarki
وما كان لبشر أن يكلمه الله
illa wahayan, amma yulqihi fi qalbihi duna wasidatin, Wanda yake jefa masa a zuciyarsa ba tare da wasiɗa ba. Alhamdulillah, zo kai da kai.
أي ما يلقيه في قلبه.
Eh, abin da yake jefa masa a cikin zuciyarsa duna wasiɗatin, ba tare da wasiɗan mala'ika kuma ba, kawai sai saka masa kai tsaye.
فصل.
Har ya isa, lokacin 10 ta yi. Ba haka ba ne, dukkaninsu ya zo, amma akwai abin da yake sa musu ne ba tare da ba su da Jibrilin ba. Abin da ake nufi kenan, a wani lokacin yana iya ba su kawai ba tare da wani wasiɗa ba. Eh, ba ka ga hadisi kudusi, ai ba Jibrilin ya zo ba. Wannan yana cewa fi ma yarwihi an rabbihi, ana Allah ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya min waftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ai kaga wannan hadisi kudusi ne, ba mala'ika, Allah ne kimsa wa Annabi alaihi salamu, shi kuma ya faɗa da harshen sa. Kimsawa daga Ubangiji, bayanin ma'ana daga harshen Annabi alaihi salam. Amma shi Qur'ani da lafazin da ma'anar Jibril yake ɗauko shi cancak ya kawo shi, kuma Annabi alaihi salam ya ɗauko shi isar a haka. Shine bambancin su. Amma ba wani annabi ne da mala'ika Jibril ya zo bai, kowanne ya zo, amma akwai yanayin da yake zuwa kai tsaye Allah yake sa masa. Shine hadisin ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, shi ma ga hadisi ne kudusi, wato kimsawa ce ta Ubangiji ga Annabi alaihi salam, ba wahayi Jibril ya zo da shi ba alaihi salam. Shine wasu shi ba ta wannan fuskar ake kallo ba, haka yake. Amma abin da ake nufi shi na annabi mu'jiza ce, shi ya isi fito da fito na fito da mutum ya ce bari in yi kayi, amma shi mai karama ba zai wannan ba. Ba dole ba ne ya Allah ya bi shi, zai iya Allah ya ki ba shi goyon baya, shi ko na tabbas sai an yi. Shi sa da aka zo da Annabi Musa alaihi salamu da Fir'auna da suka dinga jefar da wannan sandunan nasu, suka dinga zama macizai da kumurtai manya-manya. Ai kaga Allah ya ce aujasa fi nafsihi khifatan Musa, bai ji tsoron dabo ba, ya ji tsoron wandara, zai iya barinsa shikenan a karya shi, Fir'auna ya miƙe kafa ya ɗora ɗaya kan ɗaya, shikenan magana ta wuce, ba abin da za a yi. Sai da Allah ce la takhaf innaka antal a'la, ya ba shi tabbas sai an yi wannan. Haka da aka je Badar, Annabi sun ai sa goshin sai a ƙasa yana ya hayyu ya qayyumu an jizli ma wa attali in tahlik hazil isabatu fala tubadu ala wajhil ardi. Sai Jibril ya zo da sai zama jam'u wal lunar dubur, sai ya daga. Ita mu'jiza daman an ba shi tabbas in dai an yi sai ya nasara, amma shi mai karama ba shi da wannan tabbas. Eh, shine bambancin sukura. Eh.